Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Ke gabatar muku da
Ingantaccen jini shi ne sirrin ingantacciyar rayuwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Yau wannan channel mai albarka zai kawo wasu shirye-shirye ɗaya, biyu zuwa uku ko huɗu ma ko sama da haka akan jini. Jini dai wanda muka sani yake gudana a jikinmu, za a faɗi muhimmancinsa a jikin ɗan adam da yanayin yanda yake gudana a jikin ɗan adam da kuma cututtukan da suke kama shi, yanda ake ƙara jini da kayan abin da muke da shi na marmari da kuma magunguna waɗanda suke magance cututtukan da suke cikin jini. Da farko dai shi jini kamar yadda muka sani shi ne jigo na rayuwar ɗan adam, kuma ɗan adam yana daga cikin mataki na uku ko na biyu a wajen samuwar ɗan adam. Domin farko Allah ya halicci ɗan adam ne daga taɓo, wato yumɓu ɗan adam ɗin, ma'ana mutum na farko kenan. Mutum na farko Allah ya halicce shi ne da yumɓu, shi ne Annabi Adam. Mu kuma ‘ya'yansa sai ya sanya halittar mu takan faru ne daga ɗigon maniyyi sannan sai jini, ma'ana mataki na biyu kenan. Sannan jini, sannan tsoka, daga nan kuma sai ɗan adam ya zama cikakken ɗan adam a cikin mahaifiya. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, lalle ko haƙiƙa mun halicci ɗan adam daga yumɓu, daga tsantsar yumɓu, sannan ɗan adam na biyu kuma sai muka sanya shi ya zama nuɗufatan fi ƙararin makin, ma'ana ɗigo na maniyyi a cikin wata mahaifa, a cikin wani matabbaci amintacce. Sannan sai muka halicci kuma wannan daga nuɗufata ɗin, ma'ana wannan ɗigon jini, sai ya zama kuma alaƙatan, ma'ana sai daga ɗigon maniyyin nan sai ya zama ɗigon jini, daga nan kuma ɗigon jinin nan fa khalaqanal alaqata mudgha, sai mu kuma muka halicci daga wannan ɗigon jinin sai ya zama tsoka. To daga wannan tsoka kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai muka halicci daga wannan tsoka ɗin sai muka halicci ƙashi a jiki. Wannan ƙashin kuma in ji Allah sai ce sai muka tufata shi, muka lulluɓe shi da fata, sannan kuma sai muka samar da shi wata halitta ta daban. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Lallai Allah mabuwayi, albarka ta tabbata ga dukkan halittar da yake yi, ko kuma tsarki ya tabbata ga Allah ahsanul khaliqin, wanda shi ne mafi kyawun halitta, mafi kyawun halitta. To kun ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani yadda ɗan adam ya samu daga ɗigon maniyyi, ma'ana jini yana daga cikin mataki na uku a samuwar mutum. Matakin farko shi ne matakin da aka halicci Annabi Adam, shi ne daga taɓo, shi kaɗai yake da wannan matakin. Bayan nan kuma sai kuma kowane mutum ɗaya ana haifarsa ne, ana samunsa ne daga ɗigon maniyyi, bayan ɗigon maniyyi sai ya zama jini, daga jini ya zama tsoka, har zuwa ƙarshen da Allah subhanahu wa ta'ala ya wassafa mana. Kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, Wanda yake cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zantar da mu, kuma shi mai gaskiya ne abin gasgatawa, ya ce: Inna ahadakum yajma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan summa yakunu alaqatan mithla dhalika. Haƙiƙa ɗayanku ana haɗa halittarsa ne a cikin mahaifiyarsa tsawon kwana 40 yana ɗigon maniyyi. Summa yakunu alaqatan mithla dhalika, sannan bayan kwana 40 sai ya zama gudan jini, shi ma a tsawon wannan gudan jinin sai ya yi kwana 40 yana gudan jini. Summa yakunu mudghatan misla dhalika, sannan bayan ya zama ya yi zauna cikin mahaifiya tsawon kwana 40 yana ɗigon jini, sannan ya zama tsoka shi ma tsawon kwana 40. Summa yursulu ilaihi malaku fayanfukhu fihi ruh, sannan daga nan bayan nan sai kuma a turo da mala'ika ya busa masa rai. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, nan za a umarce shi da ya rubuta kalmomi guda huɗu ga shi wannan ɗa. A nan take zai rubuta arziki, bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi. Zai rubuta na ɗaya kenan, zai rubuta arzikinsa, duk abin da mutum zai samu a duniya za a rubuta masa. Wa ajalihi, kuma adadin kwanakin da zai a duniya za a rubuta masa. Wa amalihi, dukkan ayyukan da zai za a rubuta masa. Wa shaqiyyin aw sa'idin, to mutum mai arziki ne ko kuma taɓaɓɓe ne, ma'ana mutum ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne, a nan za a rubuta masa. Har dai zuwa ƙarshen hadisin. Mahallin shahid shi ne yanda aka halicce shi daga ɗigon maniyyi ya zama jini, daga jini ya zama tsoka, daga nan kuma aka hura masa rai, kamar yadda a waccan ayar bayan ya zama tsoka kuma Allah ya ce sai ya zamar da wannan tsokar, ya samar da ƙasusuwa a jikinta, kuma wannan ƙashin ya lulluɓe shi da fata. To mu sani cewa shi dai ruwan jini wani abu ne mai matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam. Yana amfani a ɓangarori daban-daban kamar samar da muhimman sinadarai da iskar shaƙa, wato oxygen, zuwa sauran sassan jiki, sannan ya fitar da gurɓatacciyar iska daga ƙwayoyin halitta, wato cell ko tubalin halitta, wanda yake amfani wajen ayyukan sauran sassan jiki. Kafatanin lafiyar ɗan adam ko gabaki ɗayan lafiyar ɗan adam tana ta'allaƙa ne ga ingantacciyar lafiyar jinin jikinsa. Saboda haka ya zama dole mu kula da lafiyar jikinmu a kowane lokaci. To idan aka ce jini, me ake nufi da jini ne? Wanda da Turanci ana ce masa blood, da Larabci kuma ana ce masa addam. Mene ne shi wannan jinin? Haƙiƙa shi ruwan jini waɗansu ƙwayoyin sinadarai ne na ruwa da ke zagayawa cikin jikin ɗan adam, wanda ke ɗauke da nau'ikan abinci kala-kala, wanda ke fara turawa cikin hanta. Farko sai an fara tura shi cikin hanta da da Turanci ake ce mata liver, da Larabci kuma ana ce mata alkabdu. Sannan ya riƙa fita daga jikin wannan hantar zuwa zuciya, wacce take ya miƙa shi kuma zuwa cikin kowane ɓangare, take buga shi, ita zuciya take buga shi zuwa kowane ɓangare da ke cikin jikin ɗan adam. Wato ana ce masa da Turanci arterioles and vein, wanda da Larabci ake ce masa ashiryin wal warid. Haka kuma wannan ruwan jini na jikin ɗan adam, ga mai isasshen jini na babban mutum yakan kai lita 5 ko ma sama da haka. Tabbas haƙiƙa ruwan jini ya kasu biyu, wato ruwan jini kala biyu ne, akwai jan jini akwai farin jini, wato ana cewa red blood da kuma white blood cell. Waɗannan ruwan jini guda biyu ko ruwayen jini guda biyu su ne mafi girman ginshiƙin rayuwar dukkan wani ɗan adam mai motsi. Haka kuma waɗannan nau'ikan ruwa na jini guda biyu suna tare da mafi ƙanƙantar tubalin jini, wato platelet, wanda da Larabci ake ce masa luwaiha, tare da dukkan wani muhimmin sinadarai da ke haɗe da ruwayen jini Dukkansu suna cikin wani farin ruwa mai santsi, ma'ana suna cikin wani ruwa mai santsi da yauƙi, bayan santsi da kuma yauƙi da kuma laushi, wato shi wannan ruwa shi ake ce masa plasma, a Larabci a ce masa alplasmat, wanda ke ɗauke da dukkan waɗansu sinadarai da suka haɗu suka zama ruwan jini don samun kutsawar sinadarin ruwan jini cikin manyan jijiyoyi da ƙananun jijiyoyi cikin jikin ɗan adam baki ɗaya. To don kada a tsawaita, wannan shi zai zama kaso na farko game da maganar jini. Insha Allahu a haɗuwa ta gaba za a ji bayani game da to ya jini yake samuwa kuma ya yake haɓaka a jikin ɗan adam. Fatan sai in ce sai mun haɗu a karo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.